Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayar mafarkin alƙali, ma'ana mutum ya zama ya ga ya zama alƙali ko kuma ya ga alƙali. Duk wanda ya ga wani alƙali wanda yake ma'arufi ne, an san shi, to lallai haƙiƙa kuma ya ga fuskarsa a sake, to lallai yana nuna cewa haƙiƙa wani abun farin ciki zai same shi. Idan mutum ya mafarkin alƙali kuma ya ga ya yi hukunci a cikin kotunsa da gaskiya, idan ma'abuci mafarkin attajiri ne, to lallai haƙiƙa kasuwancin shi zai ci gaba. Idan kuma mutum mai awo ne, zai riƙa awo da gaskiya, ko awo na tiya ko awo na mizani. Idan mutum ya ga alƙali yana hukunci tsakanin mutane amma baya kyautata hukuncinsa, yana zalunci a cikin abin da yake bayani a kansa na hukunci, haƙiƙa idan yana wata sarauta ne, shi wanda ya mafarkin sauka zai. In kuma yana cikin tafiya ne, za a tare su a hanya, ya samu matsala hanya ko kuma wani jarrabawa ta hanya. Idan ba haka ba, in yana cikin ni'ima kuma, gaskiya al'amura za su jirkita a gare shi, zai samu wata jarrabawa kwatankwacin kamar yadda ake yarda da abin da alƙali ya hukunta na lafazi na zantuttukansa a cikin kotu, haka abin da ya gani zai zama za a yarda da abin da ya kawo ko ma'ana zai shigo masa na jarrabawa. To lallai haƙiƙa wanda ya mafarkin alƙali yana nuna wasu manyan masu hukunci ne da gaskiya da kuma malamai za a haɗu da su a mu'amala. In ka ga alƙalin da ka sani yana zalunci a cikin hukuncinsa, yana nuna cewa mutanen da ke wannan area ɗin ba su yin gwaji na tiya ko gwaji na ainihin sikeli cikin gaskiya, shi ya kawo za a ga alƙali yana cikin hushi. Idan mutum ya ga alƙalin da bai sani ba kuma ya gan shi cikin kyakkyawan manufa, to Ubangiji ya gani a cikin yaƙini, saboda haka yana nuna Allah ya yarda da shi kenan. Wannan bayani da nake ya zo a cikin littafin Tafsir Al-Ahlam na Muhammadu bin Sirina, shafi na 200 da ƙwaya uku, wallahu a'lam.